Uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani. Lafiya uwar jiki, lafiya uwar jiki. Lafiya uwar jiki ta Annabi, ba mai fushi da ke. Ina gaida likitan asibiti mai ba da magani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da kan zo masu kallo daga nan gidan talabishin Al'umma TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Tare da ni Zainab Ibrahim, sai kuma bakin namu Kwamar Yusuf Dinawa, HOD ne a ɓangaren haƙora da ke asibitin makarantar FUG Gusau, sai kuma Isa, shi ma masanin kiwon lafiya ne a ɓangaren haƙora, HOD ne a General Hospital Birnin Magaji. To baƙinmu, muna muku barka da zuwa. Zan fara ta kanka, Malam Yusuf. Ɓangaren kiwon lafiya na haƙora, akwai tambayoyi da yawa da muka tanadar muku wanda masu kallonmu za su so su ji yanayin yadda za ka tsaftace haƙoranka da kuma irin ƙa'idojin da za ka bi wajen kula da haƙoranka da matakan da ya dace ka bi. Masu kallonmu za su so su ji ta yaya, ko kuma in ce menene muhimmancin kula da haƙora?
Auzu billahi minash shaitanir rajim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, muna kai tsaye ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan cikin garin Gusau a cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki. Malama, tambayar da kin kai akan yadda menene muhimmancin ma shi kan shi tsaftace baki da muhimmancin baki. Shi dai muhimmancin baki, ai mutane kowa ya san muhimmancin shi da yawa, musamman wurin magana da wurin cin abinci. Yau ko magani za a baka, kamin a baka maganin da za a yi ma allura ko a sa ma drip ko wani abu, za a fara baka na baki. Sannan kuma ga yini dole sai ka yi amfani da shi ta magana da ci, ba da za ka ci abinci ba ta baki. Don haka kin ga baki na da matuƙar muhimmanci, don haka yana buƙatar a tsaftace shi, saboda idan babu tsafta gare shi, duk abin da ka ci zai gangara da cutar cikin bakinka, ko ba gaskiya ba? To hanyoyin da za ka bi ka kare bakinka daga cututtuka, da akwai cututtuka da yawa wanda ke faruwar baki, musamman ma a nan yankin namu na arewa. To na ɗaya dai cikin cututtukan da ka faruwar baki, akwai wanda za ki ga akwai dai warin baki, shi ne common one wanda ke yawan damuwan mutane. Sannan kuma akwai wanda muke ce ma gingivitis, wato ciwon dasashi. Za ki ga wani ya zo maki yana complain ma yana brush amma kuma yana ganin jini. To duk abin da dai an babban musabbabi, abin da zai ƙara kare ka daga wannan warin bakin ko tsaftace baki, tsaftace shi. To ya aka tsaftace shi? Mutanenmu da yawa ba su ma san yadda aka brush ba. Magana ta gaskiya, ana brush ne amma ba a san yadda yake ba. Shi yasa za ki ga warin bakin, kuma za ki ga abubuwa cututtuka da yawa ga ta zo wurin. Daga nan warin baki zai faru, ciwon hauren zai faru. To a taƙaice kenan ne.
Zan zo kanka kan Isa Ishak. Ka ji yadda Kwamara Yusuf Bashir Yusuf ya yi bayani. To kuma ta yaya mutum za mu kula da haƙoranmu domin gujewa wannan warin bakin, ko kuma in ce me yake kawo wannan warin bakin? Za ka ga mutane an yi brush da safe da rana da daddare, amma kuma wani warin baki yana fitowa. Me yake kawo wannan warin bakin?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To masu kallon mu, kamar yadda muke tare da Malama Zainab da abokin aiki na kuma Bashir Yusuf Dinawa, registered dental surgery technician. To kamar yadda Malama Zainab ta gabatar maku da ni, sunana Isa Ishaqa Birnin Magaji, HOD a General Hospital Birnin Magaji, under Dental Department. To alhamdulillahi, yau mun zo Al'umma domin mu faɗakar da jama'a akan muhimmancin tsaftace baki. To a gaskiya, kamar yadda Bashir ya fara bayani, baki yana da muhimmanci.
Ba zan mance ba, akwai wata rana da wani ya zo ya ce mini, wai mu kawai baki muka je muka karanta? Na ce, kawai ne? Ya ce mai, na ce, to bari in tambaye ka wani abu. Tun da kake ka taɓa ciwon haure? Ya ce i, ai ya taɓa yi, kuma dai ko ya sa mene ne ya sa cafenol ciki da sauransu ya bar ciwo. Na ce, to yanzu ya bar ciwo? Sai ya ce, ah, yana dai ɗan tasowa can baka rasa ba ya sha Feldene abu ne. Na ce, to baka son ya bar ciwo gaba ɗaya? Ya ce, a shi yau an ce bai haure ba a warkewa ko mene ne, idan an ka cire wani zai kamuwa. Ni ce ba haka hulɗar nan take ba. Ni ce baki da ka sani lahiyar shi, kamar yadda Allah ya yi ciwo ya yi magani, to haka Allah ya yi waɗanda za su likitocin bakin nan waɗanda za su kula da shi kuma ka tsaftace. To kamar yadda kika tambaya, Malama Zainab, abubuwan da ake kulawa don a kauce ma matsalolin baki, kamar irin su, kamar yadda aka ce halitosis, wato warin baki, da gingivitis, kamar ciwon dasashi, ko wani lokaci ki ga baki yana jini, ana samun haka nan idan ka yi brush ma ka ga jini. To abubuwan da ke ganowa, na ɗaya, kamar yadda shi ya yi magana tun wajen brush, ka yi brushi haka ka bat abinci, shi muke ce ma dental deposit, ka ba abinci tsakanin haure da haure, to yana ta taruwa, yana ta taruwa. To ba wai ta zai yi ba, don duk sanda ka zo yin brush za a ƙara tura shi. To yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, tunda dole sai ka hidda shi wa, shine zai zama cuta har da ƙarshe ya yi causing in wani dental problem. To hanyoyin da za a bi a kame, na ɗaya dai a kula da baki wajen wanke shi, kamar yadda abokin aiki na Bashir ya yi bayani cewa a wanke shi yadda ya kamata. Ana brush da safe bayan an ci abinci. Ka tashi ka karya, ka ci abinci, sai ka yi brush. Kamar yadda Bashir ya yi bayani, ba mu zo da modern ba, ai da mun gwada mu jama'a yadda ake yi. Amma dai na san bayanin da Bashir ya yi ya gamsar. To ana yin brush da safe, sai kuma da daddare ka gama cin komi, wannan in za ka kwanta shi ma ya fi muhimmanci. Wannan brush yana da muhimmanci sosai. Ka gama cin komai za ka kwanta, kana tashi ma za ka ji bakinka ya wani ƙamshi yana daɗi. To da safe in ka tashi ka yi arwalla kuma ba sai ka yi brush ba. Har yanzu muna da jahilcin wanda ya tashi da safe zai ce idan bai yi brush ba bai ma iya komi a baki. To idan ka yi na daren na ya fi muhimmanci. To yana daga cikin abubuwa. Sai akwai wani abu kuma mai muhimmanci wanda har yanzu al'ummarmu, especially mutanenmu na nan arewa, ka ziyarci dental clinic ba wai sai da matsala ba, duk bayan wata 6. Ni na zo kawai check up, a je a bincika ka, akwai wani shawarwari ma za a bashi, a ce ma wani toothbrush ɗin ka ya kaka yadda ya kai. To kaga ire-iren waɗanga abubuwan duk kowa duk yadda kake tunanin ko haurinka sun abun nan sun canza da sauransu, in ka zo mu kuma za mu baka mamaki insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan za a yi amfani da waɗannan shawarwari da suka bayar. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ni Zainab Ibrahim nake cewa assalamu alaikum.
Aikin ku taimako musamman magun na haihuwa. Barka da ƙoƙari, kuna da ɗari mana garkuwa. Allah ya taimaka likitoci, yau ba ni zautuwa. Da ni nake ba da jin daɗi zan ba likita ne. Da ni nake ƙara albashi zan ba likita ne. Inda wanda ya dace a kula zan ce likita ne. Lafiya uwar jiki, wallahi ba mai fushi da ke lallai. Lafiya uwar jiki ta annabi, ba mai fushi da ke lafiya. Muna gaida likitan asibiti mai ba da magani.